Malam ya haƙuri da juyayin Imam Husaini. Mamma bai aza mata ya ka kashe maƙiya Husaini.
Kuka ne juyayi da kashe ka Imam Husaini.
Ranar Ashura, ranar da kowa ke kuka.
Husaini.
Aljannu da mutane har da dukkan mala'ika.
Husaini.
Dukkan halitta tana yi da nata irin kuka.
Husaini.
Suna kukan juyayin zubi da jini na Imam Husaini.
Kuka ne juyayi da kashe ka Imam Husaini.
Ranar juyayi rana ta shekar da hawaye.
Husaini.
Ranar famin ciwon muminai ce da waliyai.
Husaini.
Ba mai farin ciki ran Ashura sai wawaye.
Husaini.
أعوذ بالله السميع العليم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. Yau mun shiga rana ta shida kenan na zaman jajen Ashura, kuma kamar yadda aka saba, idan ya faɗo ranar Nahjul Balaga, ran Litinin mukan yi Nahjul Balaga ne, kuma in ya faɗo ranar Laraba mukan yi tafsiri ne, in dai ba Laraban da ya zama kamar ko Litinin da ya zama ko 10 ga wata ne ba. To insha Allah, a karatunmu na Nahjul Balaga muna sharhin zancen Amirul Mu'minin na 140 ne, wanda ya yi magana dangane da giba. To kuma a baya har na so mu yanke karatun haka nan, na ga dai akwai waɗansu fa'idodi idan muka ƙarasa sharhin. A gurguje na yi istisna'i na giba, sai na tsallake wasu. Akwai waɗansu wuraren da aka toge, aka ce wannan ba za a kira shi giba ba, duk da ya yi kama da giba. An faɗi ma magana ne dangane da wani, amma ba giba aka yi masa. Wato kenan sun zama wa'annan an toge da su kenan, an ce ban da su a ciki, don su ba su shiga cikin babin bigi ba, duk da yake an yi an faɗi aibin wani ne wanda yake tare da shi, amma kuma ba giba aka yi masa saboda wani dalili. Daga ciki nan ya kawo kamar wajen gujen guda 12, kamar akwai inda Allah ta'ala yake cewa la yuhibbullahu al-jahra bis-su'i illa man zulim. Muka ce a babin a wanda aka zalunce shi ya kai ƙara, zai ce wani ya yi masa kaza masalan, to bai zama giba ba tunda an zalunce shi ne kai ƙara. Domin a cikin wannan akwai maslaha wajen ainihin kwatan haƙƙin wanda aka zalunta. To wannan mun ɗan yi faɗe shi a baya. Na abu na biyu shine yin nasiha, shi ma mun faɗa wannan. Abu na biyu shine yin nasiha ga wanda ya biɗi shawara. Wanda mutum ya zo ya nemi shawaran ka dangane da wani, an mun kawo misalan inda wani kan misali wani ya zo ya nemi shawaran aure, a ce ya ce zai aure wance ko za ta aure wani, sai a ce wani eh an san shi, akwai shi da kaza, kuma wannan abin ɓoyayye ne, shi da can yana rufewa baya faɗa a babin giba. To amma yanzu ainihin an nemi shawararsa, kuma in ya ɓoye a nan ya zalunci wanda ya nemi shawarar nasa. Saboda haka nan sai ce eh wannan wani yana da kaza, ya faɗi aibin da ya sani.
Wannan mun ambace shi a baya, ina bin mu a gurguje duk mun ambace akwai wanda ta nemi shawarar manzo Allah dangane da wanda suka nemi aurenta, suka da aurenta. Akwai wata sunanta Fatima binta Qais. Sai manzo Allah ce mata Muawiya su uluk ne, kuma shi kuma Abul Jaham shi kuma baya barin sanda a kafaɗansa. Wato wannan shi wannan ainihin an san shi da halin tsiya, don hali ne su uluk ya ce masa, ya ce la mala lahu, don ana ce fakir shi ne suluk, kuma shi kuma wannan yana dukan mata. To kun ga wannan bai zama yi da shi ba, saboda a babin shawara ba jama'a aka gaya ma ba, wanda ya biɗi shawara, an fahimta. Wannan mace ce ta zo tana neman shawara da wani da wani sun biɗi aurenta, sai manzo Allah ya gaya mata wa'yansu halaye nasu, kun bai zama giba ba, wani halaye nasu munana. To har abu na uku shine neman fatawa. Mutum ne yake neman fatawa, ko da ke a babin fatawa kana iya saka ya suna. Malamai sun faɗi cewa a irin wannan maimakon ka ce wani ya yi mini kaza ya hukunci, ko da ke lokaci idan mutum ya nemi fatawa ana ganewa. In ya zo ya nemi fatawa, kamar in mace ta zo ta ce idan wata mata mijinta yana mata kaza me ya kamata ta yi, amma bata ce mai gidanta ba ne, to kila a fahimci cewa mai gidanta take nufi. Kamar wannan ita ta zo sarahatan ne ta faɗa. Ta zo wajen annabi, Hind ta zo wajen matar Abu Sufyan, ta ce inna Aba Sufyan rajulun shahihu la yu'dini ma yakfini ana wa waladi afa akhudhu min ghairi ilmi. Abu Sufyan mutum ne marowaci. Ruwa akwai ruwa da ya ma wuce a ce ruwa rowa in ka hana wani ne, shuhu ko shi ka hana makanka ne, shine koro. Koro mutum ya saboda tsananin rowa ne, in dai koro rowa ya ta yi tsanani sai ya zama mutum ba kawai yana kin ba wasu ba ne, shi ma ba zai ba kansa ba, ko zai ci ne sai ya ɓantaro da ƙyar. Hatta ko ciwo yake ba zai sha magani ba saboda maganin da akwai wani labari, ban san ko almara ba ce, aka ce wani, ba zan faɗa kar a ce ainihin ana yi da kabila, wani ainihin an gan shi da yana ta gurmususu a cikinsa, wai cikinsa na ciwo, sai wani ce in ya sha kanwa shi kenan. To shi kenan sai aka ana ba kanwa, aka je ba ka da ashe ce ba kanwa, aka nemi kanwa aka rasa, sai wani fito da sisi ya ce a siyo masa kanwa, sai ya ce a kawo sisi, yana da kanwa a kayansa. Da gani to tun da wato kai kanwa amma ba zai sha ba, yana fama da ciwon ciki, amma tun da yake za a biya shi zai fito da kanwan a sha. To wannan ko almara ce ko haka ba ne, oh dai haka dai mai koro in yi koro ya tsananin koro sai maka, sai in yi rowa ya tsananin rowa sai makansa rowa. To shi Abu Sufyan irin wannan ne, baya ba iyalinsa abin da zai ishe su ita da 'ya'yanta. Sai ta ce tana iya ɗauka ba tare da iliminsa ba. Sai manzo Allah ya ce khudhi ma yakfiki wa waladiki bil ma'ruf. Wato ki ɗauki abin da zai ishe ki da ke da 'ya'yanki, amma da ma'rufi, wanda bisa abin da aka sani, wanda wato wanda bai wuce miƙidari ba, kamar daidai gwargwado ne yadda aka saba, kamar daidai gwargwado bisa adatan, kamar nawa yake isa. Kaga shi yana ba da ƙasa da abin da yake isa ne. Nawa zai isa ce fa ne, in kaza zai isa ce fa ne, shi sai ya ba da ko rabin hakan ko 1/3, to kun ba zai isa ba. To tana iya ɗaukan abin da zai isa na yau da kullum, ba kuma ta dabbala ba, ta nunnunka ba, ta ɗauki daidai daidai gwargwadon wanda ya isa. To kaga wannan ya zo a babin neman fatawa ne. Aka kuma an ce a wani ruwaya sahi na Abdullahi bin Sannan daga Abi Abdullahi alaihi salam ya ce wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce mahaifiyata ba ta tunkuɗa hannun mai taɓanta. Sai ya ce tsare ta, faƙada sallallahu alaihi wa alihi ihbisha, ya ce tsare ta ne.
Qala qad fa'altu, yace ai na tsare ta din, amma duk da haka. Qala famna man yadkhulu alaiha, yace to ka hana wani ya shiga wajenta. Qala fal qad fa'altu, nace duk da haka na yi wannan. Qala qayyidha fa innaka la tabarraha bi shay'in afdalu min an tamna'aha min maharimillah. Yace to sa mata mari. Wato me uwarsa ce, yace uwarsa ba ta tunkuɗa hannun wanda ya taɓa ta. Wato ma'ana ita ga ta nan dai kawai haka nan sakakkiya, duk wanda ya zo shikenan ta yarda da shi. To sai ce tsare ta ka hana ta fita. Sai ce ai na yi hakan. Ya ce to hana kowa ya shiga. Ya ce ai na yi wannan. Ya ce to sa mata mari, domin ainihin ba zai zama nagarta ba, za ka yi mata nagarta fiye da abin da ka hana ta aikata haramun, abin da Allah ya haramta ba. To da kuma ihtimalin kasantuwan ita ta bayyana, har wala akwai ihtimalin ita ta bayyana barnan nata, tana yi a sarari. Shi ma kamar yadda za mu karanta, wanda ke yin abu a sarari shi ma ba giba ba. To sai abu na huɗu shine yin gargaɗin musulmi daga sharrin wani, kar su faɗa mai wani sharri a addininsu ko a duniyansu, domin akwai matsala a wajen tunkuɗe sharri. Ba zai zama ainihin za a gan shi ainihin kamar an keta alfarman wanda aka faɗi sharrinsa ba ne. Mutum ne an san shi da wani nau'i na sharri, sai ya zo cikin mutane, yana shigowa sai aka ce to jama'a ku yi hattara, kamar an san ɗan yanka aljihu ne, sai aka ce kowa ya lura da aljihunsa ba, kowa ya lura da aljihunsa, amma an ga shigowan wani. To kaga wannan mutumin yaya, a yi hattara ke, a yi hattara fa jama'a, kowa ya kula da aljihunsa. To wani abu mai kama da haka nan. Kaga ainihin tunkuɗe sharri ga muminai shi ma wajibi ne. To kaga giba haramun ne, a nan bai zama ya zama giba ba kenan, tunda shi wannan zai cuce su da sharrin sa, sai aka gargaɗe su. Yace akwai ruwaya a cikin Kafi da sahihin sanadi daga Abi Abdullah alaihi salam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce idza ra'aytum ahla ar-raybi wal bid'i min ba'di fa azhiru bara'ata minhum. Idan kuka ga ma'abuta raib, a nan ba yana nufin shakku ko kokanto ba ne, masu mummuna haka ce kaji an ce abu ribatan da wata manufa ke, mummunan manufa ma'ana. In kuka ga ma'abutan raib, wato masu miyagun ayyuka kenan, wal bid'a da bid'o'i, min ba'di bayana, an kuka ga sun asar, to fa azhiru bara'ata minhu, ku bayyana bara'a daga wajen su. Wato ma'abucin bara'a bayyana mashi bara'a. Wa akthiru min sabihim, ku yawaita zagin su. Zagi a nan yana nufin irin wanda aka, kamar yadda aka ce Annabi Ibrahim, kamar yadda ya zo Alƙur'ani ya ce uffil lakum wa malata wal ma ta'buduna min dunillah. Irin wannan ba zagi na cin mutunci ba, cewa ya kai fasiki masala, ai ya zama zagi ko, amma shi fasikin ne. Idan aka ce mutum ya fasik, alhali fasiki ne, tambaya, an zage shi ko ba zage shi ba? An zage shi, amma kuma a nan ya haramta? Yawwa, bai haramta ba. Fasiki ne mai bayyana fasikanci, bai kamata a karɓe shi a cikin al'umma kamar mutumin kirki ba, kamar ba wani abu. An san mutum ɓata gari ne, a zauna da shi a ce mashi a barka ka dai, mutumin kirki, a zauna kamar wani abu bai faru ba. Wannan yana nuna kuma kuna tare da shi a irin abin da yake. Wal qawli fihim, ku yawaita zance dangane da su, ku riƙa ku faɗa ku ce wani fa mai kaza ne. Wal waqi'ata da wa bahituhum kaila yatma'u fil fasad fil islam, kuma ainihin ku gaya musu asali, kuma ku bahituhum, ma'ana ku bayyana abin da suke ba, domin kar su fatan a faɗa, kar su fatan za su iya jefa fasadi a cikin al'ummar musulmi. Wa tuhadhdhiruhum an-nasa wala tata'allamu min bid'ihim man yaktumul man min bid'ihim wa tuhadhdhiruhum an-nas, kuma gargaɗi mutane dangane da su. Wala tata'allamu min bid'ihim, kuma kar ku koya daga wajen bid'a. Yaktubu Allahu lakum bidhalika al-hasanat wa rafi lakum wa yarfa'u lakum bihi daraja. In kun yi haka nan, Allah zai rubuta muku hasanoni, ya ɗage muku, ya ɗaukaka darajojinku. Wato in aka ga ma'abuta bid'a salatun suna bid'ansu, To ba ana shiru ne dangane, sai a ce har gabansu ma za a iya gaya musu, sannan kuma a gargaɗi mutane dangane da su, hattara fa wane fa kaza ne. To wannan kaga wannan an yi istisna'i da shi, kaga shi ba za a ce masa giba ba, an ambaci aibinsa, amma wannan aibin in aka yi shiru mai zai yi? Fasadi zai bayyana a cikin mutane. Nasu ma ko wasu nau'o'in fasadodi waɗanda suke sun shafi al'umma ne, al'umma yake an san shi yana wa'insu miyagun ayyuka, wanda kuma miyagun ayyukansa ba shi kaɗai ya shafa ba. Wanda muke magana akai, wanda shine yana wani aiki ko yana aikata wani zunubi, zunubi shi ke yi tsakaninsa da Allah, kai kuma ka gani ba za ka je kana faɗa ba. Amma wannan wani laifi ne wanda yake ɓata al'amarin zaman mutane, zamantakewar mutane. Kamar yana ɗauke-ɗauke masal, to yana ɗauke-ɗauke ya shigo cikin mutane, me zai faru? Me zai faru? Ba zai cutar da su ba? To kaga, ko kuma annamimi ne, yana haɗa faɗa, ko mai ga ire-iren wannan. To shine abu na biyar, da nufin in aka yi da nufin tsawata ma mai giba ɗin daga munkarin da yake a ciki. In ya zama giban ba, in ya zama wannan ba zai yiwu ba sai an ambata, wato ba zai yiwu a yi asirce ya aikatu ba kenan, sai ya zama an aikata, an faɗa a bayyane. Domin ana cewa idan za ka yi ma ɗan uwanka nasiha, in ka yi masa asirce ka girmama shi ne, in ko kai masa a bayyane ka tozarta shi ne. To akwai wani wanda yake idan ka keɓe shi kai magana da shi, ka yi banza, shi ba zai, amma in ya san za a sani zai fasa, ko in ya ji an sani zai fasa. To kaga in ya zama irin wannan, ya zama shi in an masa tonon silili ne zai bari, to sai a masa ko a gaban jama'a ne. An fahimta ai. Wannan a lura kar mutum ya ɗauki giban da aka haramta ya je ya sa a wani muhalli ya ce ai an ce kaza. To abu na shida shine ainihin idan ana su masu giba sukan wani abu, sukan ƙoƙari su faɗi wani abu da aka sani dangane da mutum, sai a yarda da su, sai kuma su yi amfani da wannan wajen soka wani abu daban don shi ma a yarda. Wato sun faɗi abin da aka sani yana yi, to sai kuma sai a ce eh, dama an san yana wannan. To sai su faɗi wani abu kuma da shi kuma baya yi, amma kuma sai su ce yana yi, ko kuma ya yi a ɓoye ba a sani ba, kuma bai cuci kowa ba, sai ya faɗi wannan. In misali, makaddara misali, yana bayyana wani laifi wanda yake bai zama giba ba, ambace shi. To sai kuma aka ce banda wannan ma yana kaza. Duk masu giba suna da wannan, sukan ƙoƙari su gina mutum ta yadda zai yarda. In sa son su ɓata sunan mutum, za su yi amfani da abin da aka san yana yi. Idan mutum an san shi yana shaye-shaye, kowa ya san yana shaye, kan zo yana tambele, to amma baya ɗauke-ɗauke, to sai ka ce amma kuma yana ɗauke-ɗauke. To kaga a nan an yi da shi masal. Don saboda haka idan wani ya zo da irin wannan nau'in, to ya kamata a nuna cewa ba haka ba ne, don wannan ya shiga cikin nau'in giba. So abu na bakwai ya ce ainihin tunkuɗe cuta ga barin wanda ake ma giba ɗin a jininsa ko mutuncinsa ko dukiyarsa. Wato a nan yana iya ɗaukan kenan a to wato kenan yana ya ce ainihin tunkuɗa cuta ne daga barin wanda ake ma giba a jininsa ko mutuncinsa ko dukiyarsa. Ya ce a ta wannan ana iya ɗaukan abin da aka ruwaito a zargin Zurara akan daga hadisai daban-daban. Kuma ana riskar da wannan da kuma giba domin taƙiya ga rai, ga ran wanda ake magana da shi, wanda yake magana, ko dukiyansa ko jininsa.
Ko dukiyansa, ko mutuncinsa, don bisa lalura. Al misali, wannan yana batun kenan kamar an sa faifan wani, kuma abin da muka ce ya kamata ainihin ka nuna ka kar ka saurari giban kuma ka kare, amma sai ya zama na kai in ka je wajen yin wannan kai ma za ka faɗa cikin halaka. To a nan sai a yi da kai don ka kare kanka. Kamar a gaban manya wanda suka ci suka sa faifan wani aka ce ai yana kaza, to kowa yana ya ba da nasa gudunmuwa. To in aka ce ai da aka yi maganan kowa baka ga fuskan wani ba ya ɓata rai, ai suna tare ne, sai a ce to shi ma sai ya zama shi zai iya fuskantar halaka shi. To shi ma in ya gibanta kiya kenan. To kuma akwai abu na takwas shine ce bayyana mutum da wata sifa wanda aka san shi da sifa. Sifansa ce ba an yi da shi ba ne, kamar yana da ido ɗaya sai aka ce Audu mai ido ɗaya. To kaga wannan ba wani sunansa ne kenan, yana da ido ɗaya kuma ana ce masa mai ido ɗaya. Wani ma ya waƙa ce yana yabon wani mai ido ɗaya, sunan an shi ma mai ido ɗaya. To gila shi ba ya damu ba, ana ce masa mai ido, idonsa ɗaya ne kuma ana ce masa mai ido ɗaya kuma ya zama sunansa, bai zama giba ba. Ko kuma a ce masa gurgu. Ga su akwai wasu ma yana zama sunansu, zaka ga wasu an ce A'araj, suka ji an ce sunan shi A'araj, sai ga A'amash. A'araj gurgu kenan, A'amash kuma wanda yake ba mai kuma dundumi ake ce kuma dundumi irin rashin gani da daddare ɗin nan. Sai a ce ma sai wannan, sai a ce ma wannan, a ce ai sunansa A'asha ko sunansa Ashtar ko ire-iren wannan. Sai ka ga su Ashtar, gashi Malikul Ashtar sunansa kenan, alhali Ashtar wani irin sifa ne na wani irin wanda idan mutum ya riƙa zuban ruwa. To amma su ta yi ko wani a gidansu zai zama suna. To ana cewa irin wannan bai zama laifi ba idan aka ce wani gurgu ko wani wada ko wani gajere ko wani dogo, sifofinsa ne, ko wani mai ido ɗaya ko wani mai ɗingishi. Amma ba a babin suna, idan yana iya zama a babin giba, tana iya mutum a yi da shi hawa mai a hama kila akwai wasu za mu karanta cewa a giba ana yin shi da hikaya. Don ana cewa ina jin ba ambaci wannan ba a cikin giba, abin da magana ba magana ce kawai giba ba, aka ce har da rubutu da ishara, allamzu alhamzu duk nau'i na giba, a yi da mutum da ido da kifta ido da kuma ya fice da hannu da kuma to hadda ma hikaya, hadda kwaikwayo, a kwaikwayo muryar mutum, sai a kwaikwayo muryar a ce ya ga yana cewa sai a fashe da dariya, kaga an yi da shi, an yi magana irin nasa ko da ba haka yake yi ba, amma wasu su mai muryan wata iri. Nan ce wannan Hakan bin Abul As ya kasance yana izgili da manzo Allah, to har yakan in ya wuce kan masa gwalo kuma wai sai ya riƙa kwaikwayon tafiyansa. Shi manzo Allah tafiyansa yana da kyau, amma shi sai ya riƙa yi da wani iri ana dariya wai tafiyan annabi. To hikaya shi wato kwaikwayo, shi ma kwaikwayon murya, kwaikwayon tafiya da izgili, shi ma yi da mutum. Ka san wani yana son ya ji da wani har ma sai miƙe yana wani wai yana kwaikwayon tafiyan shi yana wani haka, sai a fashe da dariya, ko kuma yi wani sai iri wani iri da muryarsa wai yana kwaikwayon muryan wancan mutum, sai a fashe da dariya. To giba ne. To saboda haka ainihin, amma idan ya zama yana da wata sifa wanda take mu'ayyana kuma ba a ganin shi a babin giba, in an faɗa ba komai. Kamar a cewa na wada, alhali wadan ne. Wani mutane sukan ce masa malam dogo. To zai zama ba babin giba ba ne, tunda shi ma ana ce masa hakan. Haka nan kuma idan yana da yana shi makahon, a cewa na makaho, kuma ba aibi ba ne, makaho din ne. To kuma shi ba an faɗa ne a babin giba ba, ba ana yi da shi ba ne, sifansa ce kuma ba ayyana ana wasu ma ana kiransu ma da sifofin. Saboda haka to shi wannan, amma kaga idan aka ayyana da aka faɗa da sifan ana yi da shi ya zama giba. An fahimta da sifan ana yi da shi.
To haka kuma abu na 10 ya ce shine ainihin likita in ya bayyana ma mai marasa lafiya wa'yansu aibobi ɓoyayyu domin magani. Wannan likita kenan ya ce to kana yawaita kaza ka daina, ko kuma kazan da kake yawaitawa wani abu yana iya ce mishi ya daina yin abu kaza yana ko ya ce yana lura da kai mai son yin kaza ne, wani abu da likita ya sani, ko yana yawan cin kaza, ko yana ya ce ya daina. To shi ma wannan an ambaci aibinsa, amma shi aka gaya ma an yi da shi kenan, ko kuma a gaya ma wani ya gaya masa in za a ce a to lallai in yana so shi ne ai ba ya rabo da yin to ya daina kaza, to shi ma ya fitar da shi. To haka nan kuma a babin ba da shaida, a babin ba da shaida a zo a ce a shaide shi akan kaza, shi ma ba zai zama giba ba. To istisna'i na ƙarshe shine giban wanda yake bayyana fasikanci a sarari. Wanda yake bayyana fasikanci, magana dangane da fasikancin shi ba giba ba. Wanda yake ɓoyewa idan ka ya gani sai kai shi, amma wanda yake bayyanawa kamar wanda zai sha giya ya zo yana tambele a cikin jama'a, in an ce masa mashayi an yi da shi, ko ba wani lokacin da ke dan ko a wani wuri aka ce ai wannan ai mashayi ne, alhali haka yakan sha giyansa, kowa ya yana tambele, kowa ya sani, an yi da shi bai zama an yi da shi ba saboda yana bayyanawa. Haka ma wa iyadu billahi yana bayyana wa'in sana'o'in fasadodi, to shi ma ainihin in an yi magana dangane da su an san shi yana yi, ba an yi masa giba ba. Tunda wasu na'am akwai yansu laifuffukan da ba akan ga mutum ya yi ba ne, amma akan ga alamomi, kamar laifuffukan da ake bisa halwa, kamar zina da luwaɗi wa iyadu billah, za an san masu yi suna kuma suna bayyana suna yi, za su yi, za a ga alamomin yin, kuma suna ma wani lokaci ma suna fitowa su faɗi sun yi. To shikenan in aka ce ma wani mazinaci ko ɗan luwaɗi alhali sananne ne, ba a yi masa giba ba. An fahimta, ya fasikin da yake bayyanawa an san yana yi, to shi wannan ba yi da shi ba ne don an faɗa. To kuma banda wa'annan 12 da aka akwai malamai sun tsawaita magana akan nau'o'i daban-daban daban-daban da dogon magana, mu a gurguje muka yi nan ma mai shirin shi kansa ya bar wasu da dama, ya ce ainihin malamai sun yi magana mai tsawo akan abubuwan da za a ce wannan giba ne, wannan ba giba ba ne, in aka yi ta fuska kaza ya zama giba, in aka yi kaza ta fuska kaza bai zama giba ba. To mutum ya kiyaye giba ala ayi halin, ana son ya fahimci cewa kar wani wurin da aka toge da shi ne ya ce an yi giba. Al misali idan mutane za su faɗa cikin wata mafsada, kuma zai in ya faɗi abu zai iya magancewa, amma sai yana ganin zai giba ne, sai ya fasa, sai ya bari mutane su auka cikin wannan barna, kaga ya cuce su. Saboda in ma wannan giba ne, to wannan ya zo ya kawar da shi. Kamar wani wanda aka san shi da mummunan ɗabi'a ya shigo cikin mutane sai aka faɗa idan don a kiyaye mutane. To kaga idan ka ce an yi masa giba ta wani fuska, kuma an kiyaye mutane daga sharrinsa. To insha Allah. To sai abu na gaba shine yadda ake magance giba. Wannan littattafai wasu ma irin wanda sukan zantuttuka dangane da irin targibi da tarhibi masu koyar da irfani suna magana mai tsawo akan irin wannan, ke wala Allah a mahallin sa za a same shi, amma nan za mu ɗan taɓo ne kalilan. Yace ainihin barnan giba wani lokaci a al'amuran addini ne, wani lokaci a al'amarin duniya ne.
Wato ma da itibari a wani abin al'amarin duniya ne, wani abin al'amarin lahira. Saboda haka barnan yakan zama a duniya da lahira kenan. Barnan duniya yana iya gadar da gaba da kyaman juna da fushi. Domin idan mutum ya ga ainihin ya gano cewa ana masa giba, shi kuma zai ƙi wanda yake ma giba da. To a mafsadar lahira kuwa shine ainihin yadda zai zama na kenan azaba a wuta da samun fushin Allah ta'ala da kuma ɗebe hasanan mutum, kamar yadda ya zo cewa za a ɗebe hasana ɗin mutum a ba wanda ya wa giba, ko kuma a ɗebo zunubansa a ba mai giba. Mun karanta baya cewa wasu mutane za su, wani mutum zai zo a bashi littafinsa, ya ce, ya rabu, wannan ba littafi na bane, na duba ban ga ayyuka na na kirki ba, na ayyukan kirki da na karanta ni ban gansu ba. Sai a ce lalle littafin ka ne, wannan ayyukan da kai na kirkin kayi mawa na giba ne aka kwashe aka bashi. Wani kuma sai ya ga an bashi, an rubuta mashi hasanoni da yawa, shi kuma bai san ya aikata ba. Sai ce, ya rabu, wannan ba littafi na bane, na ga waɗansu ayyukan kirki ni ban san na aikata ba. Sai a ce eh lalle, amma kai ainihin wasu sun maka giba ne, sun yi da kai ne aka kwaso hasanan su aka baka. To ka gani yanzu ka san wannan, saboda Allah dan mene haka kawai zaka je ka auka a aikin da kawai zaka yi hasara ne, baka ci wata riba ba. Baka ci wata riba ba. An rawaito cewa Annabi Nuhu alaihi salam ya ga wani kare mummuna, sai ce kai wannan kare mummunan kare. Sai Allah ya furtar da karen, sai ce ya nabi Allah, haka za halakani rabbi. Ya ce ya annabin Allah, haka Allah ya halicce ni, in kana iyawa ka canza man sura ya zuwa wanda ya fi wannan kyau to ka yi. To aka ce sai Annabi Nuhu yana daman abin da ya aikata, ya dunga kuka sai da ya shekara 40 yana kukan wannan abin. Kare mummuna, ya ce mashi kaga wannan mummunan kare? Sai ce annabi Allah, haka Allah yi ni, in za ka iya canza ni kai man kyakkyawan sura to yi. Sai ce subhanallah, wannan menene na aikata? To sai ya dunga kuka, sai da ya kukan shekara 40 yana nishi, yana niya, sai yasa aka ce mashi Nuhu saboda wannan nishi, wannan kuka nishin da yake kukan da yake fito a ƙirji, sai aka kira shi Nuhu. Alhali sunansa da Abdul Malik ne ko Abdul Jabbar, sunan Annabi Nuhu. Daga baya saboda wannan kukan da yake sai aka ce masa Nuhu saboda yawan niya. Akan ya aibata kare, kare ya magana. Don ka sani idan lokacin aibata mutum akan halittar da Allah ya masa, to aibata Allah ne. Lokacin da ka ga mutum ka ce masa hancinsa kaza ko bakinsa kaza ko kunninsa kaza, abinda kake cewa kaga Allah bai iya halitta. Wanda duk ya aibata halittan wani ya aibata mahalicci ne, duk ba wanda ya makansa halitta. Duk wanda ka gani ya yadda ka gan shi haka Allah ya yi shi. Ana iya aibata mutum a mummunan aikinsa, amma halitta na Allah ne, yadda ya ga dama yake mutum. Fi ayi suratin ma sha'a rakabak. Kowa ka gani yadda ka gan shi haka Allah ya yi shi. Saboda kar ka aibata halittan wani. In ka aibata halittan wani, ka aibata mahalicci ne, don shi ke halitta. No, wai suna yabo sai wai ka wannan Allah ya masa kyau kamar shi kansa. Shi suka ji lalle ba ku da hikima. In aka ce mutum ya kansa, ai da ba ƙaramin dodo zai yi.
Allah bisa wuri ya halitta ka ce wani ne zai halitta ya wuce na mutum, wani ba zai taɓa yiwa ba. Inda za a ce mutum ya halicci kansa, ai wani dodo kawai zai yi mummuna. Ka ce in ka ga halittar mutum kai tunanin cewa ya kamata a yi kaza ne, yi mu gani. To kuma an ce Annabi Isa alaihi salam shi kuma da hawariyin ɗinsa sun wuce wani mushen kare, sai su hawariyin suka wannan mushen kare da ɗauyi, in ji su hawariyin. Sai kuma shi Isa alaihi salam sai ce me tsananin farin haƙoransa, sai ce amma haƙoransa ga su farare kwalkwal. Su suka wannan kare ɗoyi, sai ce amma haƙoransa farare, wannan fa mushen kare ne, mushen kare ne. Amma kun ga kamar shi Annabi Isa ya hane su daga yin giba ga mushen kare, kuma yana musu isharar cewa in abu ma ka gan shi yana da muni, to kalli ɓangaren da yake da kyau mana. Idan ka ga abu bai da kyau ta wata fuska, to ai ba bai da kyau ne gaba ɗayansa ba, ka kalli wani abu. Wasu mutane suna son su kushe abu, sai su ɗauki wani ɓangare su ta kushewa, alhali a koda ɗabi'an mutum ne. Misali shi ya cika hauragiya, haka yake magana su, amma ku mutumin kirki akwai bayarwa, akwai tsaukin kai. To in yana hauragiyansa ba sai ka tuna da kyakkyawan ɗabi'a ba ka manta da wancan. Haka yake. Wato idan mutum yana da wata ɗabi'a da maras kyau, to ka kalli mai kyan, ko duk maras kyau yake da gaba ɗayansa yana da mai kyau, sai ka kalli mai kyau. Kamar shi ne abin da Annabi Isa yake nuni da gare su. Su suka su sun kukan ɗoyi, shi kuma sai ce haƙoran aifari ne. To kaga wannan mai shiri ne ya cewa dubi irin girman haɗarin aibata mutane. To idan ya zama waliyan Allah ba su yadda da a yi giba ga mushen musan dabbobi ba, to ya kuma ga ainihin mutane, rayukan mutuncin mutane. A faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yace duba liman shagalahu aiba nafsihi, a shagalahu aibu nafsihi an uyubin nas. Madalla da wanda aibin kansa ya shagaltar da shi gabarin aibobin mutane. Fa idza aratta an tadhkura uyuba sahibaka fadhkur uyubak. In kana son ka ambaci aibobin abokinka, to tuna naka aibobin. Kai ma fes kake, wankai je kake fes, to kai ma kana da aibi. Karin maganan Bahaushe ya ce laifi tudu ne, akwai hikima ce, laifi tudu ne sai ka hau naka kake hango na wasu. Wato da ba don ka hau naka ba, da ba za ka hango laifukan mutane ba. In kai ka hango laifin wani, to mai kai ka hau kan naka ne ka ki shi. Da ka tsaya ƙasan naka ka dubi naka, zai hana maka ganin na wasu. In ka dubi laifinka a gabanka, yaushe za ka hango na wani? Zai sha makance maka ganin wani. Amma in ka hau kan naka ka daina ganin naka, ma'ana sai ka hango wasu suna da laifi. Duk lokacin da ka hango haifubukan mutane, to ka ƙi ganin naka ne. Inda ko kana kallon naka, naka zai shagaltar da kai, baka san mai Allah zai maka ba kan naka aibu. To dubi naka, ya shagaltar da kai gabarin garin na wasu. Mai wani mawaƙi yana cewa jira man ra'aita bi zahar ghaibi ala aibin rijali wa dhul uyubi. Kai jur'a, kai ƙarfin hali ma'ana kenan ga wanda kaga yana bayyana aibin mutane. Wato ka kai ma kai ƙarfin hali a lokacin ka ce masa kai kuma naka aibin ba, ko kai masa nasiha kenan, ko kuma kai ka lura da naka. Fala rubbama tufsiru fi aini akhika alqada wala tufsiru aljaza fi aini. Yana iwa ka ga kwantsa a idon dan uwanka, amma baka ga ainihin na ya ce mashi jaza, baka ga wani irin ko mai zan ko wani irin mummunan abu kai shi kuma mai ko baƙi ƙirin ko wani mai ɗoyi a naka idon ba. Ta yiwu shi akwai kwantsa, kai kuma naka kila akwai abin da ya wuce kwantsa. Sai ka kalla a idon wani ka ce idon ka akwai kaza, sai shi kuma idon nasa shi kai kuma naka akwai wani abu. Saboda ma'ana ka kai ka kalli naka ne ba ka kalli na wani ba, abin da yake nufi ke. Wani ce wa madrufahu ainahu an aibi nafsihi fa illaha aiba man fa illaha aiba aibin min akhihi tabassara. Wanda duk ya kau da ganinsa ga aibin kansa, to in ya ɗaga kai sai ya hango aibin wani. Haka abin yake. Wato duk in mutum yana kallon aibin kansa ba zai gana waninsa ba, in kuma ya daina kallon nasa zai kalli na wani. Aka ce ma Rabi bin Khuthaym, ba mu ganka kana aibata wani ba. Sai ce ai ban yadda da kaina ba ne, balle in je in shiga aibatan aibin abubuwan wasu. Wato shin ana aibata an ce wani ya sai shi ba sai ya shiru, sai shi to ai sai ce ai ni ban yadda ni ba ni da aibi ba ne, ina kallon nawa ne, shi yasa ba zan iya je ina kallon na wasu ba. Wani sannan sai ya faɗi wannan ya wani baitin waƙa ya ce linafsi abki lasta abki li ghairiha linafsi fi nafsi anin nasi shagilu. Linafsi abki, gare ga kaina nake kuka, wa lasta abki li ghairiha, bana kuka ga wata ran ban tawa. Linafsi fi nafsi anin nasi shagilu, gare na a cikin raina akwai ya gama ya shagaltar da ni gabarin wasu. Wato in na koma ina duban kaina sai in ga cewa nawa aibin nake gani. To muna neman tsarin Allah daga ainihin santsin harshe da wajen giban wasu, alhali mu ma ba fes muke ba. To sai magana ta ƙarshe, kafaran giba. Ya ake kankare giba? Malamin hadisin nan da ake ce ma Aljazairi rahimahullah ya ce ka sani ya ɗan uwa, wajibi ne annal wajiba alal mugtabi an yandima wa ya tuba wa yu'assifa ala ma fa'ala. Ya ce ya zama wajibi ga duk wanda ya giba ya nadama, ya tuba, ya bakin cikin abin da ya aikata don ya fita daga haƙƙin Allah. Sannan kuma bayan wannan sai kuma ya je ya fita daga haƙƙin wanda ya magiba don ya fita daga haƙƙin zaluntansa ne. In bai haka nan ba, kamar ya halatta yin giba ɗin. Wannan faɗin Aljazairi. Wannan kuma abubuwan da ya faɗi wayansu hadisi sun ƙarfafa shi. Na farko akwai a cikin nan ya kawo shi a cikin, ya ce a cikin Biharul Anwar ne da Kashful Khifa. Daga nan ya ce qauluhu alaihi salam, wala Allah faɗin Imam Ja'far Sadiq ne. Ya ce kafaratu man iktabtahu an tastaghfira la. Kafaran wanda kai magifa shine ka nemi gafaransa, ka nemi yin masa, ka nemi gafara gare shi ma. An tastaghfira la, ka nemi gafara gare shi, ka ce Allah ya yafe masa kenan ma. A cikin wani hadisin kuma kullama zakartahu, kullama zakartahu. A wani hadisin an ƙara da kullama, duk lokacin da ka tuna da wanda kai magifa sai ka ce Allah ya yafe masa. Ma amma ma'anan kullama zakartahu a fi ɗariƙatul giba ɗin kenan kenan. Ma'ana lokacin kai ma mutum giba, to ka gano ka yi giba, ka nemi gafaran Allah. Hadisi na biyu kuma har wala daga gare shi, amma wannan faɗin manzo Allah ne, ya ce sallallahu alaihi wa alihi, wannan kuma manzo Allah yake ne. Man kana li akhihi indahu madlamatun fi irdin aw malin fa yatahallalha minhu min qabli an yatiya yawma laysa hunaka dinarun wala dirham yu'akhadhu min hasanatihi fa in lam yakun lahu hasanatun ukhidha min sayyi'ati sahibihi fa yuzida ala sayyi'ati. Yace wanda wannan faɗin manzo Allah ne sallallahu alaihi wa alihi, wanda duk ya zama akwai zalunci mazlama Ga ɗan uwansa, wato ya zalunci ɗan uwansa a mutuncinsa ko dukiyansa, to ya warware daga gare shi tun kafin ya je ga ranar da babu dinari ba dirhami. A rannan ya zama za a ɗauka daga kyawun ayyukansa ne, domin a nan duniya akwai kuɗi naira, a lahira kuwa kuɗinka shine kyawawan ayyukanka. Saboda haka tun anan in mutum ya fita ya warware, ya fita daga haƙƙin mutuncin wani da ya ci ko dukiyansa, zai iya biya, in na dukiya ne zai iya biya da dukiya, in na mutunci kuma zai iya zuwa ya warware ta hanyar ya nemi gafaransa ya fita tun kafin a bar nan. To amma aka je lahira ba ya da wata dukiya sai ayyukansa kyakkyawa da ya zo da su. To sai ce yu'adhu min hasanati, a ɗauka daga kyawawan ayyukansa a ba wancan. Fa in lam yakun lahu hasanatu, in ba da kyawawa kuma, ukhidha min sayyi'ati sahibihi, sai a ɗauki daga kyawawan, daga munanan ayyukan abokinsa wanda ya magiba kenan, ko ya ci mutuncinsa ko ya ci bashinsa. Fa yuzil ala sayyi'ati, ya ƙara a nasa munanan ayyuka. Kaga gobe kiyama za a tantance abu mazalama, mazalama fi malin ko irdin ko damin. Gobe kiyama duk za a yi da hasana da sayi'a. Idan mutum yana da hasana, ɗiba a bayar, in bai da hasana, ɗebo munanan ayyukan wa'ancan a bashi. To idan muka gwama wa'annan hadisai guda biyu, ko mu ce Shehuna Shahidu Thani ya gwama, Quddisa Sirru, ya gwama wa'annan hadisai biyu, ya ce yin istighfari gare shi akan wanda giban ya je ma wanda aka yi ma giban ne, ko bai je ba, zan ce alaman ya bulugu gaibatul muhtar fa yanbaghi al-istar ala du'a lahu wala Allah ihtimalan wanda giban bai je gare shi bane, to ya wadatar sai ya istighfari gare shi, ya nema masa gafara, ce Allah ya yafe masa. Ko kuma shi bai iya zuwa gare shi ba, na yau na fahimci magana. Yin istighfari dinnan, in ji shi Shahidu Sani, ya ce istighfari ga wanda aka yi magiba ya zama kafara in ba za a iya zuwa gare shi ba ne. Wato kayan mutum giba amma baka iya samun shi, ka ce wane na yi maka giba ka yafe man ba, to sai ka ce Allah ya yafe masa. Amma in za ka iya zuwa gare shi, sai ya ce kuma hukunci wanda ba za a iya zuwa gare shi ba, har da wanda ya riga ya mutu, bayan an masa giban ya mutu. To har wala ma a cikin, ban san ko mun ambata ba, giba har wala ana yi ma wanda ya mutu ba. Har mutumin da ya mutu ba a masa giba. Saboda wanda ya rasu aka yi masa giba, an yi masa giba ne, hatta ko tuntuni ya rasu. Ba wai ka san shi da ranka ba, ka san shi ba, amma sai ka yi masa giba. An yi shi tun zamanin da, sai yanzu ka ce ai mutumin mai kaza ne, kana neman ka ɓata sifansa. To wanda ainihin zai yiwu, ba zai yiwu a je ganin shi ba, saboda misali ya yi ba a sami ganinsa ba sam sam, ko kuma ya rasu, ba za a je a ce masa da Allah wannan na yi maka giba ka yafe mini ba, to sai ka ce Allah ka gafarta masa. To kaga idan ko zai yiwu, kaga sai a je a nemi warwarewa wajen sake. To kuma Aljazairi shi kuma ya ce har wala za a sake gwama wannan ta fuskoki, wayannan fuskoki ta hanya biyu. Na farko, istighfari ga wanda aka yi magiba. Na biyu, ɗaukan istighfari ɗin akan istihbabi, alhali wajibi shine a je a warware, la gairu. Wato kenan hanyar warware giba shine wanda kai ma ka same shi ka ce ya yafe maka. Wannan shine wajibi.
Amma in ya zama ya ba zai yiwu ba ka same shi ka ce ya fi maka, kamar san ba ku haɗu ba, ko ba zai yiwu ma ku haɗu ba, sai ka ce Allah, sai kai masa istighfari, ka ce ka roƙi Allah ya yafe masa zunubansa, ko kuma in ya rasu ka roƙi Allah ya yafe masa zunubansa. A cikin addu'o'in Imam Zainal Abidin akwai addu'ar da yake cewa akwai duk wani bawa ko baiwa wanda ya zama akwai zalunci a ɓangare na ya zuwa gare shi a mutuncinsa ko dukiyansa, kuma ban iya warwarewa ba da warware wannan ba ko ba shi wannan haƙƙin ba, ina roƙonka ya rabu kar ka kama da shi gobe kiyama. To kun ga wannan yana nuna ban iya warwarewa ba, wanda ke nuna in akwai ihtimalin zaka iya warwarewa, mai zaka yi? Zaka warware ne. Eh, ake warwarewa yana nan, sai ka je wajen sa ka ce na yi maka kaza, ka yafe mani. Nan kuma yana cewa a cikin makasib na Allamatul Ansari ya nuna cewa ainihin giba, kasantuwan giba yana daga cikin haƙoƙin mutane. In an musu giba, wanda ya tsaya ya ɗauke giban ko sarayar da giban, ya yi tawakkufi a kan shi wanda aka yi mane zai saraya. Wato kenan sai shi wanda aka yi giba shi ke da yancin ya iya cewa ya yafe kenan. To kuma sai ce ainihin ko da ma bai iya kaiwa ga ma'abocin wannan haƙƙi ɗin ba, ko kuma ya gagara, domin ya ce la'anna ta'azzur al-bara'ati la yujibu suqut al-haqq kama fi ghairi hadha al-maqam. Yace idan haƙƙi ba a iya biya ba, bai saraya ba, idan mutum yana bin ka bashi, idan mutum yana bin ka bashi sai ya rasu, tambaya, bashin ya tafi? Dole za a biya. Ba sai ka ce ai to yana bi na bashi amma ya rasu shikenan. Ina bashin dukiya masala, to haka bashin mutunci, an taɓa mutuncinsa, ko ya rasu bai saraya ba. Kaga rashin isa ga mutum ba zai zama ya saraya ba, kaga ana bin haƙƙin ke. Shi yasa aka ambaci to in ba zai yi ba to sai dai istighfari gare shi ko yin wayansu ayyukan kirki, a ce ka ce Allah ya bashi lada a madadin wannan abin da. To shikenan, na ga lokaci ya ƙure mana wannan, kuma insha Allah za mu rubuta babin giba din. A jumla abinda ake faɗi dangane da giba shine giba yana haddasa mafsada tsakanin al'ummar musulmi, musamman a yadda ake tafi tare. Dan abu kankanin ya zo aka ɗan garura shi, aka garura shi kenan, sai ya girmama har ya haddasa gaba da rashin jituwa, har ma ya zama ya kawo rashin nasara. Kuma kullum abin da Iblis yake so kenan, idan ya ga mutane zukatansu a haɗe akan abu guda wanda yake ki, to yakan so ne ya zo ya soko wani abu don a zauna ana ɗan hararen juna, na ciki na ciki. To kuma giba na haddasa wannan. Mutum ya je yi da wani, sai wani ko wani je ɗauka ya je gaya ma wani, sai a riƙa kallon juna, ba a ce ma kowa komai ba, amma dai na ciki na ciki. To irin wannan kaga buƙata ta biya, daga nan kuma sai ya riƙa ingizawa har wata rana in za a aiki tare kowa ne ya dare, musamman ayyukan da yake sai tare da za a yi. Aikin jihadi da tabbatar da addini aiki ne na haɗu a yi. To ba kuma ainihin idan ya zama na an ɓata tsakani to ba zai iya ba. To kuma ainihin kaga tun da giba yana cin abin da ke ɓata tsakani, shi yasa ainihin ya zama haram. To ya ishe ka kasancewa ainihin haƙƙi ne wanda yake ba warwarewa yake ba, sai dai in ka kasuwanci kanka da shi ta hanyar da ake bi. Wato kamar ka ci bashi ne, yadda ka san bashi dole za ka biya. In kuma har ka mutu baka biya ba, za a ɗiba daga kyawun ayyukan ka biya. In baka da kyawun ayyuka, a ɗebo munanan ayyukan wanda suke bin haƙƙi ba.
Wannan ya ishe ka ka kasancewa giba fa ba kowa kake cuta ba in ban da kanka. Ka kiyaye wannan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka gane da mu abin da muke karanta, ka shirye da mu da shirin da ke ciki, ka ba mu ikon aikata. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.